رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان.
Manzo Allah ke cewa afdalus sadaqati sadaqatu Ramadan. Sadakar da ta yi falala ita ce sadaka ta Ramadan. Kenan saboda muhimmancin lokacin sai manzo Allah shi ta ƙara, ta ƙara, ta ƙara, ta ƙara. Kun gane ko? Sannan kuma daga cikin abin da ke sa manzo Allah na ƙara kyauta cikin Ramadan, saboda mi? Domin akwai musulmin da yana so shi azumin, amma wataƙila bai da abin da zai taimaka mishi yi azumin. Wani bai da abincin sahur, wani bai da abin da lokacin buɗe baki ya sha. Kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke cewa duk wanda kimtsa wanda zai je yaki, za a je jihadi, kai baka je ba, amma wannan kace zo ga doki hau, ga takobi, ga sulki rataya, sai ya tahi, to ladaci kai maza baka ita. In za a bashi lada 1000, an bashi tashi 1000, kai ma a baka 1000 daban daidai daidai. Manzo Allah ce ni man jahaza ghaziyan faqad ghaza. Duk wanda ya kimtsa mai yaki kamar shi ma kimtsa shi. Dalibi zai je karatu misali Najeriya, ka ce nawa ke saka ga shekara? Duk wata ɗaya jakka 30, a buga ga shekara kaza ne je ga su. To in zai yi karatu ya samu lada 100,000, kai ma lada 100,000 da ba kai ma kamar ka je karatu. Wannan hikima ce da kuma dabara ce, ba kowa ke aiki ta sai mai ƙarfin zuciya. To manzo Allah ke cewa duk wanda kimtsa mai yaƙi kamar shi ma yaƙin ne na ɗaya. Kuma manzo Allah ke cewa duk wanda ya tsare ma mai jihadi iyalin shi, shi ma za a ba shi lalar jihadi. Wani ya je jihadi ya bar matar shi, yana da abun ta ya jihadi amma bai abun bari, kai sai ka tsaya kana mata abinci, kana kula da ƴaƴanta, kana wani ne, to ladan ka dai kamar kai ma ka je kai jihadi. Wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khair faqad ghaza. Mun ga wannan ai ba ƙaramin muhimmanci ba kenan. Lokacin da manzo Allah ke taimakawa ga azumi yana ba da abu da yawa, dan saboda duk wanda kyautar manzo Allah ta shiga hannun shi sai yayi amfani da wannan kyautar yayi azumi, yanzu za a ba manzo Allah ladar wannan mutum, tare da cewa shi ma za a ba shi tashi, a ba shi ladar azumin shi, kuma a ba manzo Allah ladar azumin shi sai a ba shi. Kun ga daga cikin dalilan da ke sa manzo Allah nami a lillinka kyauta a cikin azumi, tare da cewa a hadisi karara manzo Allah ke faɗin cewa man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi min ghairi an yunqasa min ajri as-sa'imi shay. Duk wanda yabba wani abin buɗe baki, to za a ba shi ladar mai azumin can, tare da cewa shi mai azumin ba a rage mai ladar shi, ladar shi da cikakka. Wannan ba karamar dabara ba ce, da kuma wani hikima wadda wasu ƙasashen suna yi muku ba mu, ya kamata sai muna mazanki. Menene a lokacin azumi, lokacin taimakekeniya da lokacin haɗa gwiwa da taimaka wanda zai azumi, dubarar da ya kamata mu zanki. Daga cikin ba kowa ke da halin ya ce ga mutum 20 can ku zo in ɗauki nan ku ɗauki, ba kowa ke da wannan halin, ba kowa ba ne. Amma mi kowa yana da halin gidan shi, a zuba mishi ruwan shi cikin kofi, a ɗoro mishi ɗan kunun shi da ɗan ƙosai ko tuwo, kowa na da wannan halin wanda zai ci shi. To kun saka manzo Allah cewa ta'amul wahid yakfi ithnain, abincin mutum ɗaya insha Allah zai ishe mutum ɗaya. Kai yanzu tuwon da za sa ma gidan kai kaɗai kana cin shi, ba ka cin shi, ba ka yi tuwon ka na gidanka kai kaɗai ba ka cin shi. To ya za a yi? Unguwa akwai gida 10, kowa ya ɗauko abin da gare, wanga da ɗan jikin shi na tsamiya, wanga da ji na soɓo, wanga da ji na tritop, kowa shi to da shi a haɗu wani wuri cikin unguwar, kowa ya jina shi. Yanzu abincin mutum 10 na gida 10, mutum 10 suna cin shi, sai an samu wasu mutum 10 tare da su ci ko wuce nan ma. Kun ga ku duka yanzu cikin ku abincin ka kai kaɗai ka sako maka, mutum biyu sun ci tare da kai, ka samu ladan mutum biyu. Sa'annan kuma mun rage buƙatu a unguwa. Dabara ce ko dabara ce? Kun ga ba dole sai mun jira mai miliyan guda ya ba da an ce mutum 20 su yi buɗe baki, ba mu jira shi. Kowa sha haɗa, kowa sha haɗa ai. Kaɗan karmami kowa kawo ga hannu, kowa kawo ga hannu, ya haɗa sai su dafa sa. Kowa ga bani. Ɗan kara ga hannu kowa ya kawo, yanzu kowa mutum 100 kowa ya kawo ɗan ice a haɗa, ba su dafa saniya guda. To wannan dabara ce. Kowa ya kawo abincin gidan shi a haɗa a wani wata wata unguwa, kowa ya kawo nashi. Wallahi in za a yi haka nan, za mu samu albarka a tsakaninmu da son juna, a son juna. Za mu samu ci gaba, kowa ya taimaka ma juna, wani bai da gida, wani kuma sa'uluki ne bai da kowa, sai ya biyo ya siya ga kawo ga kawo sai shi. Jama'a wannan dubara ce. In kowa ya kawo nashi, in wani zai wuce mace ba ka wuce sai ka buɗe bakin. Shikenan ya zauna, shikenan a wuce. Abinci mai albarka, kowa da wani togare, wani kosai, wani kunu, wani wane ne, sai kaga an taimaka ma juna, an yi buɗe baki lahiya lau, wani bai je roƙi wani ba, wani bai rasa abin buɗe baki ba. Amma in kowa ya shige cikin gidan shi da tare shi da kofin kunu da to da waye da waye da waye, ya ciyar raga ya bar su, sai bayan isha'i sai wari a zuna. Kullun cikin shara ga abinci zube, amma cikin unguwa kuma ga mutane zube suna wasu abinci.
Jama'a, wannan rayuwa Allah ba zai mana albarka da ita ba. Amma in muka haɗa kanmu, albarka tana nan cikin haɗin kai, kuma sannan za a ɗauke mu juna kewa. Allah ya samu dace. Sai mu samu lada cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, kaga sai mu samu lada da yawa. Kuma matan mu da ke aiki gidaje can da ladar su ladan mu kaɗai suke samu, sai za su samu ladan mi da yan hanya da wanda ke ga titi, kuma duk an ci an raga, kuma sauran aba wasu almajirai su masu ƙara. Kun ga dukkan abin alkhairi ne wanda ba ƙarami ba. Dama Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ai taimakeke ne akan mi abin da ke alkhairi ne da da'a ne da tsoron Allah.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.